Wato jama'a, rikicin siyasa yana ta ƙara ɓullowa a arewacin Najeriya, musamman 'yan jam'iyyar adawa. Bar maganar APC, zan yi magana akan 'yan jam'iyyar adawa ne, musamman akan mutum ukun nan. Duk da dai mu bayan da muke so bane, tunda ta riga ta zama dole ɗin sai mun yi bayan da muka iya ɗin, to wai an ce da baƙi ƙirin gwara baki baki. To ina so in yi magana akan Peter Obi da kuma mai girma Kwankwaso da kuma Atiku Abubakar. Zan yi bayani akan ku, kuma zan gaya muku kuskuren ku da kuma kuskuren da ya kamata ku gyara. Dan a wancan karan kun ɓata, kuma ku ne sila. Ku ne sila. To muna ganin cewa wannan karan ana so a je kishin kishin ɗin da ya faru akan abin da ya faru wancan karan. Kuma wancan karan ma, wallahi al'azim, irin abin da kuka ɗauko a wannan karan shine ya kasance a wancan karan, kuka zo kuka yi babu uwar ba riba.
Sirrin taurari, zafafan labarai da ɗumi-ɗumi.
Yanzu tun kafin a je ko ina an fara maganar Kwankwaso da Peter Obi za su tafi nan, Atiku zai tsaya a nan, sauran 'yan siyasa za su tafi nan, gashi dai abubuwa da yawa. Sannan kun kasa ku gane cewa su fa 'yan jam'iyyar adawa abin da suke buri kenan. Dan wancan shekaran, wancan karan da aka yi din, wannan rarrabuwar kawukan naku wallahi sai ya kawo musu nasarar da suke gadara da ita a yanzu. Wallahi rarrabuwar kawukan naku da kuka yi a wancan karan, da kuka tsaya kuka ki tsayawa ku haɗa kanku, kowa ya mai da jarabarsa da masifarsa, kowa ya mai da burinsa, a tsaya tsayin daka a kalli arewan, a kalli 'yan arewan. Kowa yana ganin ya isa, wani yana ganin cewa idan ba wani ai ko da wani ko da wani ko da wani ko ba wani zan ci. Wani ma yana ganin cewa to wani menene a ciki, shi kuma wani yana ganin ai na isa, in ko ba haka ba ni ma ai watsi da ni. Irin wannan abun gabaki ɗaya matsalar taku tsakaninku duka uku din sai ta zama matsala ce iya kuku ukun kawai, ba wai ba kwa kallon arewan, ba kwa kallon talakawan arewan gaba ɗaya. Kowa yana burin, akwai wanda shi talakan ne a ransa, akwai wanda kuma shi burinsa ne a ransa. Haka kuka je kuka yi mana asarar ƙuri'armu har ta kai ta kawo wannan arna, dan ba zan ce musulmin ba, Tinubu arne ne, ta tabbata cewa arne ne saboda mun gansa da cross ya zo ya ci mulki. Yanzu gashi nan a hakan wannan rarrabuwar kawunan naku da ya samu shine ya bashi dama ya ci. Da a ce kun haɗe kanku a waccan tenuwar, na rantse da Allah da yanzu ba Tinubu ne akan mulki ba, da yanzu ba Tinubu ne akan mulki ba. To yanzu wannan karan Tinubu ya riga ya ci. A tsarin da ya ɗauko a yanzu tsari ne wanda ko da siyasa ko ba siyasa, ko da zaɓe ko ba zaɓe, sai ya ci mulki. Saboda tsari ne wanda ya ɗauko shi shi kaɗai ne kawai zai zama babu ɗan adawa, kuma kun san da wannan abun. Tsarin da ya ɗauko di ya biya sai di yadda za a ce kawai shi ya ci, ko da ƙuri'ar ku ko ba ƙuri'ar ku. Kai Tinubu a wannan tsarin nashi ma akwai jihohi sama da takwas ko tara wanda ba za ma a yi zaɓe a cikin su ba. Ba za ma a yi ba kawai gabaki ɗaya, shi zai ba shi damar ya ci. To me ya kamata ku yi? Sai ku dawo ku haɗa kanku, ku ne 'yan arewa, guda ɗaya ne ɗan kudu, ku biyun nan ku ne 'yan arewa, ku ne fuskokinmu wanda muke ganin cewa kuna da mujauratin mutane mafi ƙarfi a arewacin Najeriya. Ku ya kamata idan kuka haɗa kanku kuka dake, dole abu umarninku, amma gashi nan kun kasa haɗa kanku. Wannan yana can, wannan yana can. Ya kamata a ce bulala da kuka sha wancan karan, wannan karan kar ku bari ta fita, kar ku bari ta fita wancan. Kar ku dinga la'akari cewa ai wancan karan da ba a ci ba ma an ji jiki, laifin talaka ne. Wallahi idan kuka bari mulkin nan ya sake muku a wannan karan, wallahi ba laifin talaka bane, laifin ku ne. Laifin ku ne wallahi. Babu yanda za a yi ku zame, ɗayan ku ya zame ya tunanin ɗaya zai ka ƙuri'a ko kuma ɗaya zai ci. Saboda shi Tinubu ƙoƙarin haɗin kai yake, ya riga ya gama da kudu. Arewa ma ƙoƙarin gamawa da ita yake, haɗa ta yake so yayi. Idan ya samu ya kama gamshi shi kaɗai ne, dole zai zarce. Idan kuma ya tabbatar ba zai zarce ba, dole zai yi maguɗi. Idan kuma kuna tsayin daka, to maguɗin ba zai yi ba. Idan kuma kuka rarraba fa, to ko ba maguɗi Tinubu zai ci mulki. Ko ba maguɗi Tinubu zai ci mulki. Amma gashi nan kun zo tun yanzu wannan yayi gabar, wannan yayi yamma, wannan yayi, ku haɗa kanku, ku kalli arewan, kowa ya ajiye burin shi da yake bukatan zai yi, kowa ya tsaya ku ceto mana Najeriya gabaki ɗaya, amma ba za ku yi haka ba. Haka wancan karan kuka yi mana. Gashi kuka bar mu muka yi cin ubanmu, mu ba mu tsira ba, ku ba ku tsira ba, ba wanda ya tsira. Gashi ana yin abin da aka ga dama arewacin Najeriya. To wallahi wannan karan idan kuka bari Tinubu ya ci, idan ba ku haɗa kanku ba kuka bari Tinubu ya tsallake, na rantse da girman Allah arewar ma sai ta gagare ku zama. Idan kuma kun zauna, sai to ta zame muku fanko, ba abin da kuka iya kuma ba abin da za ku gani. Wannan shawara nake ba Kwankwaso, shawara nake ba Atiku, kuma shawara nake ba Peter Obi, musamman ma ku biyu a Kwankwaso da Atiku ɗin nan. Ku tsaya ku nutsu, abin da kuka yi wancan karan kar ku yi shi a yanzu. Wannan rarrabe rarraben ku tsaya ku ƙara zama a teburin sulhu. In ma akwai wani wanda kuke ganin cewa zai iya taimaka muku, ku jawo shi.
Kar ku kalli matsayinku, kar ku kalli isarku, kar ku kalli izzarku, ku kalli yankinku, ku kalli talakawanku, ku kalli irin mulkin zaluncin da ake yi. Shawara ce dan adawa, kuma kun san da wannan abun. Tsarin da ya ɗauko di ya biya sai di yanda za a ce kawai shi ya ci, ko da ƙuri'ar ku ko ba ƙuri'ar ku. Kai, Tinubu a wannan tsarin nashi ma akwai jihohi sama da takwas ko tara wanda ba za ma a yi zaɓe a cikin su ba. Ba za ma a yi ba kawai gabaki ɗaya, shi zai ba shi damar ya ci. To me ya kamata ku yi? Sai ku dawo ku haɗa kanku, ku ne 'yan arewa. Guda ɗaya ne ɗan kudu, ku biyun nan ku ne 'yan arewa, ku ne fuskokinmu wanda muke ganin cewa kuna da mujauratin mutane mafi ƙarfi a arewacin Najeriya. Ku ya kamata idan kuka haɗa kanku kuka dake, dole abu umarninku, amma gashi nan kun kasa haɗa kanku. Wannan yana can, wannan yana can. Ya kamata a ce bula da doka sha wancan karan, wannan karan kar ku bari ta fita, kar ku bari ta fita wancan. Kar ku dinga la'akari cewa ai wancan karan da ba a ci ba ma an ji jiki, laifin talaka ne. Wallahi idan kuka bari mulkin nan ya sake muku a wannan karan, wallahi ba laifin talaka ba ne, laifin ku ne. Laifin ku ne wallahi. Babu yanda za a yi ku zame, ɗayan ku ya zame ya tunanin ɗaya zai ka ƙuri'a ko kuma ɗaya zai ci, saboda shi Tinubu ƙoƙarin haɗin kai yake, ya riga ya gama da kudu. Arewa ma ƙoƙarin gamawa da ita yake, haɗa ta yake so yayi. Idan ya samu ya kama gamshi shi kaɗai ne, dole zai zarce. Idan kuma ya tabbatar ba zai zarce ba, dole zai yi maguɗi. Idan kuma kuna tsayin daka, to maguɗin ba zai yi ba. Idan kuma kuka rarraba fa, to ko ba maguɗi Tinubu zai ci mulki. Ko ba maguɗi Tinubu zai ci mulki. Amma gashi nan kun zo tun yanzu wannan yayi gabar, wannan yayi yamma, wannan yayi, ku haɗa kanku, ku kalli arewan, kowa ya ajiye burin shi da yake bukatan zai yi, kowa ya tsaya ku ceto mana Najeriya gabaki ɗaya. Amma ba za ku yi haka ba. Haka wancan karan kuka yi mana. Gashi kuka bar mu muka yi cin ubanmu, mu ba mu tsira ba, ku ba ku tsira ba, ba wanda ya tsira. Gashi ana yin abin da aka ga dama arewacin Najeriya. To wallahi wannan karan idan kuka bari Tinubu ya ci, idan ba ku haɗa kanku ba kuka bari Tinubu ya tsallake, na rantse da girman Allah arewar ma sai ta gagare ku zama. Idan kuma kun zauna, sai to ta zame muku fanko, ba abin da kuka iya kuma ba abin da za ku gani. Wannan shawara nake ba Kwankwaso, shawara nake ba Atiku, kuma shawara nake ba Peter Obi, musamman ma ku biyu, a Kwankwaso da Atiku ɗin nan. Ku tsaya ku nutsu, abin da kuka yi wancan karan kar ku yi shi a yanzu. Wannan rarrabe rarraben, ku tsaya ku ƙara zama a teburin sulhu. In ma akwai wani wanda kuke ganin cewa zai iya taimaka muku, ku jawo shi. Kar ku kalli matsayinku, kar ku kalli isarku, kar ku kalli izzarku, ku kalli yankinku, ku kalli talakawanku, ku kalli irin mulkin zaluncin da ake yi.
Menene ra'ayinku game da wannan al'amarin? Duka-duka ana muka kawo ƙarshen wannan shirin. Sai kuma an jima idan kun ji mu ɗauke da waɗansu sababbin shirye-shiryen kamar kullum. Kada dai ku manta kuna tare da tashar Sirrin Taurari. Sirrin Taurari a shirye take domin faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantar da ku a kodayaushe. Domin kasancewa cikakkun 'yan wa'annan tasha mai albarka, ku yi mana subscribe kana ku danna ƙararrawa. Haka ne kaɗai zai ba mu damar sanar da ku da zarar mun ɗora ƙayatattun shirye-shiryenmu a gare ku. Tashar Sirrin Taurari tana alfahari da ku a koda yaushe. Mun gode, mun gode.